Juyin mulki a ƙasar Benin ya bar baya da ƙura, domin kuwa hukumomin ƙasar sun sanar da cewa jami'an tsaron ƙasar sun daidaita lamura bayan da wasu daga cikin sojoji suka yi iƙirarin cewa sun yi juyin mulki a safiyar yau Lahadi. Hukumomi a Jamhuriyar Benin sun ce sun shawo kan lamura bayan yunƙurin juyin mulki da wani rukunin sojoji suka yi a safiyar yau Lahadi, inda suka yi iƙirarin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Patrice Talon. Sai dai duk da haka babu tabbas game da asalin abin da yake faruwa a yanzu haka, yayin da tuni sojojin da suka yi juyin mulkin suka sanar da kafar gidan talabijin na ƙasar cewa sun dakatar da dukkan wani kundin mulki na ƙasar da kuma kafa kwamitin soja domin sake gina wani sabon tsarin kundin mulkin. Tuni dai majiyoyi daga fadar shugaban ƙasar Benin ɗin suka ce shugaban ƙasa Patrice Talon na nan cikin ƙoshin lafiya duk da ikirarin da sojojin suka yi na hamɓarar da shi, tare da bayyana cewa a yanzu komai yana lafawa ta yadda asalin sojojin ƙasar ne ke kula da babban birnin ƙasar ta Kwatano da ma ƙasar baki ɗaya, tare da toshe tituna yayin da sojoji ke ci gaba da kare kaina a wurare da dama. A watanni 4 masu zuwa ne dai, wato watan Afrilu mai zuwa ne ya kamata ce shugaban ƙasa Patrice Talon ɗin ya sauka daga mulki, inda zai kammala wa'adin mulkinsa na biyu, kuma a lokacin ne za a gudanar da sabon zaɓe a ƙasar. Ga dai asalin yadda aka yi yunƙurin gudanar da wannan juyin mulki, inda wani saƙo daga ofishin jakadancin ƙasar Faransa a Benin ya bayyana cewa an ji ƙarar harbe-harbe ne a kusa da gidan shugaban ƙasar Patrice Talon a babban birnin ƙasar da Kwatano, yayin da sojoji ke ikirarin cewa sun yi juyin mulkin. Wanda a yau Lahadi ne wani rukunin sojoji suka bayyana a kafar talabijin na ƙasar suka sanar da ƙwace iko da kuma kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Patrice Talon ɗin. Sai dai wasu jami'an na kusa da shugaban ƙasar sun ce yana nan ƙalau. Kana kuma sojojin da suka yi yunƙurin juyin mulkin ba su samu goyon bayan rundunar sojojin ƙasar baki ɗaya ba, inda hakan ya ba da dama aka shawo kan lamarin da kuma rinjayen mafi yawan sojojin ƙasar da suke goyon bayan shugaban ƙasar su. Da cewa a halin da ake ciki a yanzu an gano cewa Laftanar Kanal Pascal Tigri ne jagoranci juyin mulkin. Kana kawo zuwa yanzu ba a san inda shugaban ƙasar Benin ɗin Patrice Talon ɗin yake a ɓoye ba tun bayan da aka yi yunƙurin yin juyin mulkin.
Assalamu alaikum. Wato a yanzu haka maganar da nake, ana can ana juyin mulki a ƙasar Benin, wato a Kwatano kenan. Ana wato akwai sojoji wanda suka yi yunƙuro bisa jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tigri. Shi ya jagoranci wannan juyin mulki din, a inda aka afka wa fadan shugaban ƙasa da safiyan yau, a inda wato shugaban ƙasar a yanzu haka su sojojin nan sun fito sun kama wato babban gidan talabijin na Kwatano, a inda suka ce sun ci nasarar kifar da gwamnatin Patrice Talon, shine shugaban ƙasar Benin Republic, wato babban birnin Kwatano kenan. Wato shi Patrice Talon ya shafa shekara 10 yana mulkin ƙasar Benin Republic, wannan makwabciyar ƙasa na da Najeriya, inda aka canza kundin tsarin mulki na ƙasar kwanan nan, a inda zai ba shi dama ya ci gaba da mulki, a inda su waɗannan sojoji bisa jagorancin Lieutenant Colonel Pascal Tigri, wanda suke cewa kansu Military Committee for Refoundation, ma'ana wato sojoji 'yan gwagwarmayan wato kafa harsashin gina ƙasar Benin Republic, wanda suka ce lokaci yayi da an ruguza ƙasar, wannan shugaban ƙasar ya ruguza ƙasar, ya talauta ƙasar, saboda haka lokaci yayi da za su yi taking over don su assasa wani sabon harsashi na ginin ƙasar Benin Republic. Shi da suke ce ma kansu Committee for Refoundation led by Lieutenant Colonel Pascal Tigri, a inda suka yi taking over babban gidan talabijin na ƙasar da ke Cotonou da ke ƙasar Benin Republic, a inda suka yi announcement ɗin cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon.
Ga kuma dalilansu, a inda suka zayyana dalilansu, a inda suka ce sun kulle dukkan kan iyaka na ƙasar Benin, sun kulle kan iyaka na sama da na ruwa da na ƙasa, duk wata jam'iyya ta siyasa an ruguza ta. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, sun taking over. So a daga can kuma wani labari kuma da ke bullowa a inda ta can kuma ɓangaren su kuma ɓangaren gwamnatin ko kuma ɓangaren shugaban ƙasar Patrice Lumumba, an ga ministan cikin gidansa, wato Alassane Saidu, ya fito ya ce an daƙile wannan coup ɗin. Saboda haka mutane kar su ɗauki wannan announcement da aka a gidan talabijin na cewa an yi coup. Quite okay, an yi yunkurin a yi kifar da gwamnatin, amma sojojin da suke wato mabayi'a ga shi wato president, shugaban ƙasa Patrice Talon, sun tsaya tsayin daka a inda suka daƙile wannan coup ɗin. Ta can ɓangaren kuma su ma ɓangaren su Lieutenant Colonel Pascal Tigri sun maintaining, sun ci gaba da faɗin cewa su ne sun kifar da wannan gwamnatin, kada a saurare su, kuma sun riga sun taking over, kuma sun kulle bodoji, kuma sun ruguza duk wani abu. Saboda haka yanzu gwamnati tana kan hannunsa. Yanzu shine wato shugaban wannan kwamiti na refoundation na ƙasar Benin. Gwamnati na hannunsu, kuma duk wani ikirari da wannan ɓangare. So abin da muka lura shine a analysis ɗin da kuma na yi tracking, abin da na fahimta shine an yi wannan coup ɗin, amma an samu sojoji ɓangaren shi shugaban ƙasa inda suka tsaya suka nemi su ba wa shugaban ƙasa kariya, a inda wato aka yi ta fafatawa. Yanzu haka maganar da ake yi, embassy na Faransa sun rufe, a inda suka kai rahoto ƙasar su cewa fa ana can ana ta harbe harbe. To ana ta harbe harbe, ma'ana kenan ana ta fafatawa. Wato su 'yan juyin mulkin wanda suka kifar da gwamnatin suna wani ɓangare, sun kama wani ɓangare, su kuma gwamnati mai ci ta kama wani ɓangare, a inda ake ta fafatawa, a inda su wato gwamnati mai ci take cewa a'a, suna nan akan mulki, a inda ita kuma ɓangaren sojojin da suka kifar, wato Lieutenant Colonel Pascal Tigri, su kuma suka ce a'a, su sun taking over ma, ba shi ne shugaban ƙasa ba, sun riga sun kifar da shi, kada a saurara. To wannan abu da ke faruwa kenan, an ja daga. To ana nan dai ana ta kawo rahoto, wanda yake akwai wani ma ɗan Najeriya wanda za ku san shi, wanda ya taɓa takarar shugaban ƙasa a Najeriya, wato Dele Momodu, wato ɗan jarida ne, babban ɗan jarida mai Ovation da sauransu, wanda yake coup ɗin, wato juyin mulkin, shi ma so ya rutsa da shi, inda Allah ya kiyaye shi, ya manta da wata document da tuni yana ƙasar Benin Republic. To a inda shi ma ya faɗi ga abubuwa da suka ji a wurin. Ta ɓangaren sa ya ce sojojin sun taking over, shi ma ta ɓangaren Dele Momodu ya ce sun taking over a bisa rahoton da suke samu, dama za su je su covering wani abu ne a wannan ƙasar ɗin. To wani abu da yake faruwa kenan, wanda yake mun ga ana ta coup a ƙasar Afirka, kuma wannan ba zai rasa nasaba da irin wato mulkin zalunci da 'yan siyasa suke yi ba, inda suke wato ƙaƙaba ma kansu su zauna su yi ta mulki, ga talakawa suna shan wahala, ana faɗawa wani hali na ƙaƙanikayi, wanda yake mun ga abin da ya faru a Burkina Faso, mun ga abin da ya faru a Mali, mun ga abin da ya faru a Guinea Bissau kwanan nan, mun ga abin da ya faru a Madagascar, mun ga abubuwa da suke faruwa a wurare daban-daban inda ake dawowa da coup. Me yasa coup yake dawowa a ƙasar Afirka? Saboda su 'yan siyasan mulkin siyasa ba sa yin abin da ya dace, ba sa yin abin da ya kamata, inda za su daɗe suna mulki, amma kuma ƙasar tana cikin talauci, tana cikin wahala, ana cikin yaƙi, ana cikin ta'addanci, ana cikin kamar yanzu ƙasar Najeriya, ga talauci, ga ta'addanci, ga banditry, ga komai ga suna faruwa. Wanda ke kar ku manta, nan ma a Najeriya a wannan shekarar, watanni da kaɗan da suka wuce, an so a yi coup, a inda aka daƙile wannan coup ɗin wanda ke tuntuni wanda ke. To wannan abu dai ya kamata ya zama izina, kuma ya buɗe wa 'yan siyasan shugabannin Afirka ido, lallai su fito su yi abin da ya dace. In ba haka ba, coup ɗin da ake yi da zai dawo, kuma gashi mun fara gani yanzu Benin, in ta tabbata an yi wannan coup ɗin, an kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda yanzu shi Lieutenant Colonel Pascal Tigri ya yi taking over a kalaman da ya fito daga Gidan babban gidan talabijin na Benin Republic yanzu a haka ake, amma za mu jira mu ga ya za ta kare.
Shi kuwa ɓangaren Dr. Ahmad Gumi ya yi ƙarin tsokaci ne game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya. Amma ƙarin haske game da manufofin da ake so a cimmawa hanyar hana shari'ar musulunci da ma dakatar da hukumomi irin su hukumar Hisba.
To muna nan har yanzu Kitabul Hudud, Kitabul Hudud wanda yake haddi wanda Allah ya yanke na laifin da za a yi a shari'a musulunci, kuma shine tsatson shari'ar musulunci. Kafin mu fara dai, kun ga ashe duka ƙararrakin da ake cewa ga musulmi can a Najeriya suna kashe Kirista kisan kiyashi, wanda ya fito daga Amerika. Ita kuma Amerika ta dogara ne daga wa'yansu tsirarun fasto-fasto ko malaman Kirista da suka kai kara Amerika cewa ana musu kisan kiyashi. Amerika ta nuna cewa za ta shigo ƙasan nan da hari domin kare Kirista, domin ana musu kisan kiyashi. Sai daga baya da bayani ya ta bayyana, ya ta bayyana, sai ya ga cewa ainihin abun ashe abun da suke ƙoƙarin yaƙi da shi shine shari'ar musuluncin nan da aka kafa ta shekara 2001 ko ita ce suke hari da su da Hisba. Alhali wannan shari'an nan ta musulmi ce, kamar yadda dokar ƙasa constitution ya ce akwai kotuna iri uku: akwai federal, akwai kotun turawa, akwai kotun shari'a, akwai customary court, mutane da al'adunsu kowace suna da shi. Sai constitution ya ba kowace jiha dama ta fito da dokar da za ta samu zaman lafiya. Shine ƙasashen da musulmai suka rinjaye wanda ba musulmai da 90 akan da wani abu akai, suka ce sun zaɓi shari'ar musulunci ta zama dokar ƙasa, aka rattaba a majalisa ta zama doka. To yanzu wannan abin da suke ƙoƙarin yaƙi, duk wani laɓe-laɓe suke yi shine suke ƙoƙarin yaƙi. To tun da dai kudu da arewa duk gwamnoni sun ce ya kamata kowace jiha ta yi nata 'yan sanda, to abin da ya kamata a yi, dama 'yan sandan federal ba ruwansu da maganar shari'a, su dokar federal ta suke amfani da ita. Saboda kowace jiha yanzu in an tashi yin jiha state police, sai 'yan hizban nan gaba ɗayansu, kwansu da kwarkwatansu, a kwashe su a sa su cikin state police, a ba su albashi, a ba su kuma matsayi, kuma ya zama cikin wannan jiha dokar shari'ar musulunci za su kula da ita, domin ita dokar ƙasar ce. Ba mu hana in akwai ƙasar da Kirista suka fi yawa suna da tasu doka ta Kirista su je su yi mana. In akwai wanda ba su da wata doka, suna da wata doka, su je customary su je su yi mana. Amma in musulmi ne a yi mishi dokar musulunci. Sannan kuma ƙasashen yamma na kudu maso yamma wanda musulmi na da yawa, su ma ya kamata a musu shari'a court. Yanzu ne ya kamata mu fara irin wa'annan neman abubuwan nan a yanzu, maimakon mu dinga jin muna gyara ko muna yi ma su wa'anda aka nufe mu da su abin da suke so. Yanzu ne mu za mu tashi don yawanmu da ƙarfinmu mu ga an yi muna abin da ya dace. Na farko, musulmanmu da ke kudu su ma mu nemo musu yancinsu, mu nemo musu yancinsu, su ma musu shari'a court. Domin an yi aure, in an yi zo maganar rabuwa, in an zo maganar gado da wasu abubuwa nasu wanda shari'a take banta da shi, ta yaya za a yi hukunci? Saboda haka lokaci ya yi haka mu taimaka musu, kuma mu fito da ƙara tabbatar da shari'a. Wallahi in ba mu riƙe wannan shari'a ba, in Allah ya dinga azabta mu bayan mun zo mun fito mun yi iƙirari mu musulmai ne. Allah ke gaya wa annabi fa, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Kabita mu zo mu ɗauko shari'a mu gungumo ta mu ce ita muke yi, sannan mu zo mu ja baya. Ya Allah ba zai fitine mu ba, ya Allah ba zai azabta mu ba. Kuma Allah ya faɗa, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum wa min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd. Azaba ta sama ko ta ƙasa ko azaba tsakaninku ya mai da ku ƙungiyoyi ƙungiyoyi ku dinga ɗanɗana ma juna raɗaɗi. Shine yake faruwa yanzu. Saboda haka mu dawo mu ƙara riƙe shari'ar nan, kuma mun riƙe ta, Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi zai kare mu, kuma ba ya kare mu ba ya azurta mu, ya kare mu kuma daga dukkan sharri.
Allah shirya da mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar mu, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakanin mu.